الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وقال تعالى: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يضحي بكبشين أقرنين ويسمى ويكبر ذبحهما بيده. اللهم تقبل عبادتنا وتقبل أضحيتنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Huɗubarmu tana kiran mu akan mu kyautata halayenmu, mu yawaita yin jin tsoron Allah a cikin dukkan lamuranmu, kuma mu sanya tunani mai tsawo a cikin rayuwarmu. Saboda ita rayuwar nan ta duniya al'amari ne mai tsada. Idan ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ka ya kawo ka a cikinta, to ba dubara ka bace, ba komai ba ne, a'a, Allah Maɗaukakin Sarki akwai tsari da hikima da ya sa a cikin wannan al'amari. To huɗuba tana jawo hankalinmu cewa tunda dai Allah ya kawo mu lafiya, sannan ya ba mu lafiya, ko muka zo muka yi wannan ibada, to mu ƙara sa dogon tunani a cikin al'amuranmu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. Kamar yadda muke gani yanzu, mun sako daga sallah Idi, wanda yake al'ummar Najeriya, ko mu ce a jihar Kaduna, muna farin ciki da wannan rana. Sabanin karamar sallah, Allah ya ba mu iko mun yi ba saboda jarabawa da Allah ya jarabci duniya da ita gaba ɗaya. To alhamdulillah, kullum bisa addu'o'in da al'umma suke yi, alhamdulillah an fara samun sauƙi. Dan me? Dan gashin zaka mun gudanar sallar Idi babba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana da wannan sauƙi, ya zama da cewa sauƙin ya ɗore bisa ga wannan jaraba da Allah ya wa al'ummar duniya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa mu yi bukukuwan sallah lafiya, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. A babban kiran da zan yi da al'ummar gundumar Rigasa, kiran da zan yi da al'ummar gundumar Rigasa da na jihar Kaduna, da don Allah don Annabi, da na Najeriya ma gaba ɗaya, ya kamata mu bi dokoki. Akwai hukumomin lafiya da suke faɗe irin dokokin da ya kamata mu bi don wannan sauƙi ya tabbata ya ɗore kamar yadda muke ganin shi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu iya kiyaye dokokin nan. Duk abin da aka ce doka ne, to mu tsare shi, mu bi shi, insha Allah za mu zauna lafiya, za mu samu sauƙi, za mu samu ci gaba. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Ina kira ga iyaye, mu iyaye ya kamata mu sa ido akan al'amuran yaranmu. Kar mu bar yaranmu muna ganin cewa an ce mu bi doka kaza, mu bi doka kaza, mun bata, amma mun bar ƴaƴanmu suna mu'amala, suna cuɗanya da mutane a ko ina, ba wai a gidajenmu ba. Wanda zai iya ja mana abin da ba muke gudu, ya zama da cewa mun ɗauko abin har cikin gida mun kawo shi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa, sa ido akan ƴaƴanmu. Ubangiji Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagoranci, Allah ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Da farko sunana Murtala Adamu, Sarkin Mashi Gwari, gundumar Rigasa. Ina farawa da godewa Allah, Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, lokaci na babbar sallah, Wadda nake miƙa saƙon gaisuwar sallah da barka da sallah ga al'ummar jihar Kaduna da gundumar Rigasa da masarauta ta baki ɗaya. Ina fatan an yi sallah lafiya, da kuma za mu tsare dokoki da mai girma gwamna ya umarci mu tsare ta wajen tazara da wajen shagulgula, a yi haƙuri kamar yadda ya umarce mu, kowa ya sallah a gidajen shi, shagalin sallah a gidajen shi, a gidan ma a bi doka ta wajen yadda ba za a yi cakuɗeɗeniya ba, za a yi amfani da safan abin nan takunkumi da su sanitizer da su ruwan wanke hannu, wato su sabulu kenan. Za mu yi wannan amfani da shi ko da a gidajenmu ne. Bayan wannan, ina jan hankulan al'umma na gundumar Rigasa kuma duk a inda al'umma suke a jihar Kaduna nan da cewa muna cikin wani hali da ya shigo na fyaɗe, wanda dandanan sai ka ji an ce an da wuya rana ta fito ta faɗi ko a kwana ɗaya biyu baka ji an ce an yi fyaɗe ba. Ina jan hankulan iyayen yara da su kula da 'ya'yansu wajen killace su, wajen kiyaye su, wajen kare su ta wajen yawan fita ko aike-aike, a aike su nan, aike su nan, saboda halin da ake ciki na fyaɗe. Su kiyaye su saboda halin da muke ciki yanzu, duk yanda aka yi ma yaronka fyaɗe, idan ka ce ka yafe, dokan wanda ya yi fyaɗen ma sai ya kusa ya fi naka, saboda kai ka ɗaura gindi aka yi. Saboda haka a kiyaye, lokaci ne muke ciki, muna fatan kowa zai kiyaye, za a bi doka, saboda akwai doka mai tsananin gaske, domin mutum ba zai san haka ba sai in mutum ya taɓo. Muna fata za a kiyaye. Sannan a al'umman da muke ciki yanzu, al'umman gundumar Rigasa, mun tsinci kanmu cikin wani hali, musamman halin da na yi magana akan halin corona wanda ta shafi duk duniya gaba ɗaya. Muna fata dukkan inda kowa yake zai tsaya ya bi doka, ya bi umarni. Ba mu sami yin ƙaramar sallah ba saboda halin da ake ciki, amma sakamakon bin dokoki da aka yi ta yi, aka yi ta ƙoƙari, babu daɗi dai, an bi doka, an yi haƙuri, har Allah ya sa haƙurin da aka yi aka bi dokoki, mai girma gwamna ya yarda cewa babbar sallar nan a yi, amma kada a yi shagulgula, kada a yi cakuɗeɗeniya. To muna gode wa Allah, muna gode mai girma gwamna da ya tausaya ganin mu ma mun bi dokan. Muna sa ran in Allah ya yarda nan gaba kaɗan komi zai yi daidai, a saka mana doka. Domin gwamna yana yin haka ne domin lafiyar mu mu da yake jagoranta. Muna gode mishi, muna fata Allah ya kawar mana da dukkan waɗannan cututtuka da suka addabe mu, suka addabi duniya gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya maimaita mana wannan sallah da muka yi, Allah ya sa mu dace, Allah ya kai mu na baɗin baɗaɗa. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sallah. Ina mana barka da sallah, Allah sa mu ga na baɗi kamar yadda muka ga na bana lafiya. Kuma Allah kare mu da lafiya. Bisa ga hakan nan, sunana Muhammad Shu'aib. Bisa ga hakan nan, ina ƙara jawo hankalin al'umma. Wannan sallah fa duk da ta zo cikin wani matsanancin hali, ga wanda Allah ya ba su iko suka yi layya da sauransu, to ai taka tsantsan kan ciye-ciye da sauransu, ai ta cin nama da sauransu, hakan nan zai iya ɓata ciki, amma a ci sannu-sannu yadda dai ba zai kai ga ya shafi lafiyar mutum ba. Kuma bugu da ƙari, ciye-ciye, maiƙo da sauransu, shi ma ya kasance a san a yi taka tsantsan, ka a ta tarkata ma ciki kowane barkatan abu hakan nan. To dan nan fa za a gani ya shafi nau'in lafiya da sauransu, amai ne, gudawa ne, duk za su iya biyo baya. Duk abin da ka yi ya wuce kima, to za a fuskanci matsala. Daidai gwargwado shine abin da ya kamata. Sannan na biyu kuma, ina sa in ƙara kira ga al'umma, muna fa cikin wani yanayi, yanayin nan na COVID-19 wanda ake cewa coronavirus. Har yanzu fa wannan cuta tana nan, ƙaruwa ma take a cikin al'umma. Saboda haka a ƙara taka tsantsan, wanke hannu, a wanke hannu kowane lokaci, duk abin da ka taɓa ka kasance ka wanke hannu. Har wanke hannu bai yawa, bai kuma abin ga. In da sabulu da kuma sanitizer, sannan kuma a ringa ɗan amfani da mask ɗin nan. Wannan takunkumi yana da fa'ida. Ta yiwu in kai kana ɗauke da wannan ƙwayan cuta, ba za ka saka ma wani ba.
In kuma wani na da shi, kafin ya sakan maka za gani kai ka ƙara kare kanka wajen shaƙa ɗin nan, saboda wajen numfashi da wani tari da atishawa duk ta nan ake ɗauka. Kuma ana buƙatar a samu ɗan tazara, tazarar nan ya kai mita 2 ko ma fiye da haka, ba don komai ba saboda ƙwayar cutar lokacin da wani ya yi tari ko ya atishawa takan ɗauki mita 2 kafin mita 1 da wani abu, sannan sai ta faɗi. In ya kai mita 2 ɗin nan, to da wuya za gani ta kai gare ka wanda kake tare da kurkusa da wannan mai larura. Saboda haka nesa nesa ɗin nan yana da fa'ida. Mu yi ƙoƙari mu kyautata ma kanmu, mu kyautata ma ‘yan uwanmu, mu kyautata ma duk waɗansu al'umma ba bin wannan doka. Gwamnati da ta kawo hakan nan tana taimaka mana ne kuma ta damu da lafiyarmu, shi ya sa aka kawo waɗannan abubuwa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kyautata ma kanmu, mu yi la'akari da irin waɗannan cututtukan da ke nan, mu taƙale yadda yaɗuwarsa yake. In ko ba mu bi hakan nan ba, in fa ta yaɗu, ta yi yawa, to ƙarshenta fa za ga al'umma an shiga wani mummunan yanayi. Yau a kasance an kai wannan, wannan gobe ma an kai wancan, to ƙarshenta kan a wayi gari za a gani al'umma da yawa sun tafi. Saboda haka an ce rigakafi ya fi magani. Wannan ciwo dai kamar yadda muke ji yanzu dai manyan likitoci da sauransu da hukumomi ana ta ƙoƙarin neman hanyar magance ta. Magunguna da ake ƙoƙari ana ta bincike da na rigakafi da kuma wanda zai warkar da ita, ana nan ana bakin ƙoƙari. Saboda haka mu ma al'umma mu yi ƙoƙari mu bakin namu ƙoƙarin mu kiyaye da waɗannan dokoki, to shi ne zaman mu lafiya. Sannan na ƙarshe, kira na ƙarshe da zan yi ga iyaye maza da mata, an san lokacin sallah ne, lokacin hada-hada, lokacin ziyarce-ziyarce na ‘yan uwa da abokan arziki. To ke uwa ki taka tsantsan da ‘ya'yanki mata, kar a sake su sakaka. Lokaci ne wanda yake kun gani wani annoba da ta shigo mana ƙasa na fyaɗe ɗin nan, fyaɗen nan ya yi yawa, ya zama ruwan dare. Saboda haka ki kyautata, ki kare ‘ya'yanki, kar su ringa tafiya nesa-nesa, ya kasance dai ƙananan ba su tsira ba, manyan ma ba su tsira ba. Saboda haka ziyarce-ziyarce in zai yiwu, ke ki tasa ‘ya'yanki ko kuma mai gida ya tasa ‘ya'yansa a je a ziyarci ‘yan uwa da abokan arziki. Haka ma iyaye maza, su ma mazan ana irin wannan abun. Ga ‘yan luwaɗi nan da sauransu, su ana zuwa ana luwaɗi da su, to mutum ya taka tsantsan. Allah ya baka ‘ya'ya ne ba kurin ka haifa ka sake su kara zube ba, a'a, ka lura da tarbiyyarsu, ka lura da shiga da fitarsu, ka lura kuma da mu'amalan da suke da sauran yara. Saboda haka ka gyara, an ce gyara kayanka ya fi sauke mu raba. Saboda haka gani ga wane ya isa wane jin tsoron Allah. Saboda haka ina kira ga iyaye mu himma, mu himmatu, mu yi ƙoƙari mu sa ido ga shiga da ficen da ‘ya'yanmu suke. Ɗan lokaci ƙanƙani in ba mu ga yara ba, mu bi sawu, mu je mu duba mu gani ina suka tafi, wajen wa suka tafi. In ana yin hakan nan, to ka gani za mu sami tsaftataccen al'umma. Hakan nan ‘yan tallace-tallacen nan, talla fa ba zai ciwo, ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Sabili da me? Wajen tallace-tallacen nan yara za sukan fuskanci mummunan yanayi. Za a yaudare su, wata ta je bata saida ba, za a yi mata wayo a ce a bata kuɗi da sauransu, a karɓi kayayyakin, to daga nan ko me zai iya biyo baya. Saboda haka iyaye masu sa ‘ya'yansu talla su ma su yi hattara. Ina mana fatan alheri, Allah ya sa mu ga na baɗi, na baɗin baɗaɗa ma da Hausawa sukan ce. Allah kuma ya kare mu da lafiya da kuma zaman lafiya, ya kare al'ummarmu, ya kiyaye mu ga wannan annoba da ta kunno kai na coronavirus da kuma wannan fyaɗe. Allah ya tsare mu, ya tsare kuma zuri'anmu. Allah ba mu alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hassan Abubakar, sakatare wato magatakardan ƙungiyar RAF, Rigasa Action Awareness Forum, wanda a Hausance ake kira ƙungiyar azama da wayar da kan zaman al'umman gundumar Rigasa. Yau dai rana ne da ke cike da farin ciki, rana na sallah wadda ake kira babban sallah, a ranar da al'ummar musulmi gaba ɗaya a duniya suka fito domin ainihin sallatar idi, kuma ana zuwa sada zumunci da sauran al'amura da ya ma shafi al'umma na zamantakewa. A ikon Allah, Cikin yardan Allah, wancan sallah ƙarama ba mu samu mun yi ba saboda wannan annoba da yake ya addabi duniya, wato coronavirus. Amma cikin yardan Allah wannan mun samu sarari, Allah cikin ikon shi mun gabatar da sallan Idi a bisa sharuɗa yadda doka ta tanadar, yadda gwamnati ta ba da shawara da jami'an lafiya suka bayar. In kuka lura ku ga cewar jama'a sun fito, yawanci sun fito da abubuwan rufe hanci, kuma an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi, wanda nake ƙoƙarin kira ga al'umma, a yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan biki na sallah mu zauna lafiya, mu yaɗa sallama tsakaninmu. Ma'ana in aka ce salama ana nufin peace, kuma duk inda aka ambaci salama ana nufin a zauna lafiya. Musamman 'yan uwana matasa, gwamnati ta yi kira da don Allah mu yi sallah amma ban da shagulgulan sallah. Mu dai je mu ziyarci 'yan uwa da iyaye, amma duk inda za a je a yi taro, a cuɗanya tsakanin al'umma, a yi lallai a yi ƙoƙari a kiyaye domin kiyaye lafiyarmu da al'ummarmu. Sannan ga wata annoba da ta addabi duniya ta fyaɗe, ma'ana rape. Ya kamata iyaye su sa ido matuƙa, musamman ga ƙananan yara maza da mata, domin abun nan ya yi matuƙar wuce tunanin ɗan adam. Tsakani da Allah, matsalar fyaɗe ya yi yawa, daga masu shekarun ma da ake tunani zuwa ƙanana, domin ba zan manta ba, sati 2 da suka wuce kenan, akwai rahoton da aka ɗauko daga wani waje can wuraren Kujama. Abin ya taɓa mu, wanda za a ce malamin makaranta ya fyaɗe yaran shi, ɗaliban shi har guda 20. To kenan lallai idan iyaye ba mu kula da haƙoƙin da ke wuyanmu a wajen ganin cewa mun kula da yaran nan, ina za su je, duk inda za su tafi da babba, kuma babban ma wanda aka yarda da shi. Sannan ko da a maƙota ne, idan baka yarda da mutum ba, kada ka bar shi ka bashi amanan ɗanka, domin tsakani da Allah harkan fyaɗen nan dai ya yi yawa. Ba a ƙyale maza ba, ba a ƙyale mata ba, ba a ƙyale yara ba, ba a ƙyale manya ba. Kun dai ji har tsofaffi ake fyaɗewa. To saboda haka iyaye kula, maƙota, sarakuna, ku kira ga da talakawanku da su ƙoƙari a kiyaye, a kula. Harkan fyaɗen nan ya yawaita kuma yana damun mu, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa annoba suka addabe mu. Da fatan za mu haɗa hannu a yi bikin sallah lafiya, a zauna lafiya, a kiyaye. Allah ya taimake mu.